A ƙarshe dai rundunar sojin ƙasar ta amsa cewa ita ce ta kai wannan harin bom, amma ta yi togaciya ta ce hakan ta faru ne bisa kuskure.
Rundunar Sojin Najeriya ta ɗauki alhakin harin da ya kashe masu Mauludi a Kaduna. A Najeriya, gwamnatin jihar Kaduna ta bayar da tabbacin cewa ko shakka babu jirgin sojin ƙasar ne ya yi ɓarin wuta kan masu bikin Mauludi a ƙauyen Tudun Biri na ƙaramar hukumar Igabi bisa zargin 'yan ta'adda ne, wanda ya kai ga kisan mutum 30. Ku saurari zantawar da manema labarai suka yi da waɗanda abin ya faru a gaban idonsu.
Bayan kwashe sa'o'i ana jan kafa tare da bayayya game da labarin jefa bam ga mutane masu yawa da basu ji ba basu gani ba a ƙauyen Tudun Biri na ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna. A ƙarshe dai rundunar sojin ƙasar ta amsa cewa ita ce ta kai wannan harin bam, amma ta yi togaciya ta ce hakan ta faru ne bisa kuskure. Malam Mahadi Shehu mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum ya ce haƙurin da sojoji suka bayar bai wadatar ba.
Wallahi ba kuskure ba ne ba. Wannan abin ai ya samu asali ba tun yau aka fara ba. Ni ina ganin kawai sun san cewa in sun kashe farar hula a Najeriya sun kashe banza. Don farar hula wallahi ran shi bai da tasiri a Najeriya. Duk wani farar hula mai ganin ran shi na tasiri yana yaudarar kansa ne. Su suna ganin fa jami'an sojoji sun fi kowa matsayi, sun fi kowa 'yancin su rayu, kowa ya mutu babu ruwansu. Ai bai yiwuwa a ce daga sama in ka ce ɗan bandit kake hange, kana hangen ƙananan yara a ƙasa, ƙananan yara jarirai ba su riƙe da komi ba, ka ce wai kuskure ne, kai tsammanin masu bindiga ne. Wace bindiga ce yaro yake tsare da ita ko yarinya, ƙaramar yarinya? Kuma baka taɓa jin an ce ga wani soja ko matuƙin jirgin sama ba wanda aka ce an hukunta a sanadiyar auko da wuta daga sama a ƙona mutane masu bar hula ba gaira ba su bar, baka taba ji ba. Kuma baka taba ji an ce an baiwa wasu iyalai diya ba ta kashe masa yan waɗa kai. A'a, kawai an kashe 80 yau, gobe an kashe 50, jibi an kashe 10, gashi an kashe 9. Tun daga shekara ta 2019 ake mutane kisan gilla a arewa, ba uffan, ba a yi haƙuri ba, a'a, babu komi, an kashe banza. To ku da ke sawa ana kashe mutane, ku da ke cewa kuna kisan na gangan, ga duniyan nan ku te ku shiga cikin yarjejeniya da Allah cewa kun zo ne za ku zauna dindindin ba mutuwa. Duk za mu mutu wallahi, kuma duk za a je a gaban Allah. Kuma duk wanda aka zubar da jininsa ba akan haki ba, wallahi billahi sai Allah ya fita masa da haƙƙinsa. Kai kuma wanda ka sa ido ake kisan gilla, kai ma ka shirya, duk jinin da ya zuba wallahi a matsayinka na shugaba ko a matsayinka na gwamna ko shugaban ƙasa, in dai kana da abin da za ka yi ka ƙi, wallahi billahi Allah yana jiranka. Kuma kar a manta, cikin shekaru 5 da suka wuce, mutanen da aka kashe ta sama fararen hula waɗanda sojojin saman Najeriya suka auko ma wuta daga sama sun kai su 2,600, kuma an kai hari sau 248. Kai ka ce kiyashi ake kashewa ko dabbobi ake kashewa ba mutane, kai ka ce ba 'yan Najeriya bane ba. Wannan kisan gillai ya wuce hankali wallahi. Hankali bai ɗauka, tunani bai ɗauka, zuciya ba ta ɗauka, ruhi bai ɗauka. Rashin imani ne, rashin tausayi ne, ƙiyayya ce bayyananna.
Aminu Hayatu na ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International a Najeriya ya shaidawa DW Hausa cewa ya zama wajibi gwamnatin Najeriya ta yi bincike akan irin waɗannan abubuwa da ke faruwa tare da nemarwa waɗanda abin ya shafa diyya.
Wannan ba shine karo na farko ba da irin wannan saukar da bama-bamai daga sama da ake ma fararen hula a Najeriya. Wannan abu muna Allah wadai da shi, kuma muna cewa lalle lalle gwamnatin Najeriya ta bincika, ta faɗa su wane ne da su wane ne suke aikata wannan aiki, kuma in ta fallaso su ta yi bayani, a faɗa a fili cewa ga hukuncin da aka ɗauka a kansu. Su kuma waɗanda aka kashe, victims ɗin, a samar musu da fansa da abubuwan da doka ta tanadar, saboda doka na ƙasa da ƙasa, International Human Rights Law, wannan abubuwan duka sun saba mishi, na cewa mutane suna rayuwansu ko a hana su abin da za su yi rayuwan yau da kullum, ko a zo a kashe su, ko a riƙa azabtar da su, ko kuma wani abu makamancin wannan, wanda wa'innan duka suna faruwa a cikin wa'innan zubo bama-bamai da ake yi ake kashe mutane. Yanzu wannan gashi na Igabi Local Government nan na Tudun Biri, ga mutane nan da yawa sun mutu, kuma gashi nan ba a san ma menene makoman su waɗanda suka mutum ba da sauran. Saboda haka abinda muke kira ga gwamnatin Najeriya shine lallai ta ɗauki mataki, kuma a yi a fili, a bayyane, a buɗe, yanda za a san cewa an yi yanda yake kuma.
Koki faruwan shi gaba, saboda idan ba a ɗaukan mataki, wannan take hakkin bil'adama da ake ya fara yawa, kuma ba za a lamunta ba.
Alƙaluman mutanen da suka mutu sun sha bamban, a inda rahotanni suka nuna an kashe mutane wajen 30, a yayin da wani ƙaulin ke cewa adadin ya zarta haka. Kuma dai menene, a cewar Mejo Bashir Galma mai murabus da ke sharhi kan harkokin tsaro a Najeriya, ya ce ko akwai kaddara a wannan lamarin, to akwai ganganci ko kuma sakaci.
Akwai kaddara da ganganci malam. Kaddara tana nan, sai kuma ga ganganci. Because ganganci muna faɗi. Mutane da yawa zaka ji sun zo suna cewa wai na'ura na'ura, ai ya koma technology yanzu ne. Idan kana da labari na intelligence, wato bayani na asiri wanda dan adam dan uwanka wanda yake gani da idan shi ya gaskanta, ya gani, ya zo ya gaya maka, to ai kuwa za ga wayannan kuskure da wuya ake yi su. Ba mu ci ba yi ba, amma da wuya ake samun su. Saboda haka wannan Allah ya kaddara ma wayannan mutane, Allah sa kuma shahada suka yi, amma kuma akwai ganganci, domin ba wani wanda zai zo ya ce ya tabbatar maka duk wani kai kana sama, duk wani wanda ke ƙasa target naka ne, abu da kake nema ne, ba tare da ka ƙara confirming da wani wanda ke ƙasa yana guiding naka ba.
Wani darasi ya kamata a ce jami'an tsaron Najeriya sun koya dangane da ire-iren waɗannan abubuwan da ke faruwa?
A inda suna da ana so a koyi darasi da an koyi darasi. An dai mai da abun da kawai gashi ne. Sau nawa aka yi irin wannan abu? Kai Garba Jani, ba sai na ga maka sau nawa aka yi irin wayannan abubuwa. Ka tuna tsakanin Nasarawa da Benue, ka tuna na Niger State da 'yan makaranta suka fito, aka gansu suna tafiya aka abu nan. Gashi nan iri-iri, ga nan jihar Borno, ga nan jihar kai, ga sunan all over the place. Saboda haka abun faɗi a nan shine mu ban wannan abun nan air ɗin nan za a yi shi, a dinga yin shi da confirmed report, wanda ke kuma akwai abu da ake kira da ground observation officer, wanda yake yana kusa da wurin, yana iya gaya ma mutane, ya tabbatar, an tabbatar, an tabbatar.
Duk da dai DCL Hausa ta yi ƙoƙarin jin ta bakin ma'aikatar kula da harkokin tsaron cikin gida ta jihar Kaduna, amma haƙarta bata cimma ruwa ba. Sai dai a wata sanarwa da kwamishinan da ke kula da ma'aikatar Samuel Aruwan ya fitar, ta ce tuni mataimakiyar gwamnan jihar Dr. Hadiza Balarabe ta gana da malaman addinin Islama, kasancewar an halaka mutanen a yayin da suke gudanar da bikin Maulidi, tare da yin addu'ar Allah ya ji kansu. Haka kuma gwamnatin jihar ta Kaduna ta ce ta gana da shugabannin jami'an tsaro a jihar domin nazari kan wannan lamari. Yanzu dai za a sanya ido domin ganin abin da zai faru bayan kisan da aka yi wa waɗannan mutane bisa kuskure. DCL Hausa, Abdullahi Garba Jani.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.